Jama'a masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan rana ta Alhamis. Muna 30 ga watan Almuharram, hijirar fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina shekara na 1447, wanda ya daidai da ranar 24 ga watan Yuli, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam, shekara na 2025. Ga cikakkun labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labaranmu dangane da ajandar shugaban majalisar tuntuɓar juna ta wakilai cewa da CCR, Dr. Mamudu Haruna Jingarai, a ranar jiya ne ya karɓi wata ganawa ta musamman a ofishinsa. Ya gana ne da tawagar ƙungiyar ta mata cewa da Femme Battante da suka zo domin gabatar da manufofinsu da kuma karrama shi akan wannan matsayi da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi, tare da bayyana tasu wato goyon baya 100% zuwa ga wannan majalisa ta CCR. Abokan aikin mu sun halarci majalisar kuma sun shi mana ƙarin bayani ta bakin Madam Hajara Ali Sumaila, ga abin da take cewa.
Lalle maharin gaban mu yau muka zo mu gaida su da zaman wurin ga, kuma muka zo mu musu fatan alheri. Paske mun ga gwagwarmayar da suke yi suna yi ma ƙasa. Alhamdulillah, mun gode ma Allah. Kuma ya tarbe mu, ya tarbe mu da hannu biyu. Cewa shi ya ce, Femme battante et leader panafricaine, inda ba ku zo ba, da za ni ta in neme ku. Kuma sun ce muna sannu da zuwa. Mun yi hira, mun yi hira sosai. Mun yi hira bisa kan refondation. Parce que kowa san femme battante su wane ne. Mu ne da muka yi gwagwarmaya ga tun nan da aka fara sai Abuja. Da muka tai kuma muka komo ba mu kare ba. Kuma CNSP ta san mu da zuwan mu, ta san da zaman mu. Ta ba mu galaba in sarauniya, mun gode musu. Insha Allah kuma refondation din muna ciki yau, muna cikin shi gobe. CNSP muna kama musu hal abada. Parce que refondation shine cheval de bataille. Tunda comportement, changement de comportement din mutane, a sauya ma mutane halayensu. Parce que yau da kwai makiyayenmu cikin gida da waje. Wannan abun da ake na ana yi bai kamata ba. Tunda in baka son ka, kana son ƙasar ka, babu da wata ƙasa da ya wuce Nijar. Ban ga kuma abun da za mu yau in ƙasar ga ta kama da wuta, ina za mu? Kenan mu so ƙasar mu ya hiye mun komai. Don shi mu femme battante et leader panafricaine tsaye muke, tsayin daka, kuma inda dukka muna iya sa ƙafa duk ƙauyoyin Nijar mu mun yi caravan tun tun wasu ba su fara ba. Mun tai mun ce ma mutane kwantar da hankali, ƙasar Nijar namu ne. Arzikin Nijar na ba wani ne ba, na ba na nasaru ne ba, namu ne. In mun kwantar da hankalinku muna samun arzikinmu, amma sai mun tashi da kanmu da kanmu.
Idan mun je a jihar Damagaram, inda daga nashi waje gwamnan jihar Damagaram Kanal Masallaci Muhammad Sani a ranar jiya ne ya jagoranci wata tawaga ta musamman domin gani da ido katafaren hilin nan da aka ware domin wato shagulgulan bikin ranar 3 ga watan Agus, wato ranar dashen icce da za a yi a faɗin ƙasa. A bana jihar Damagaram ce za ta karɓi bakoncin gudanar da wannan bukukuwa a hukumance. Akan haka ne gwamna ya je domin ganin inda aka kwana kan tsare-tsaren wannan katafaren hili. Abokan aikin mu na jihar Damagaram, Kasu Mutari da Abdulrahman Isaka, wato Abdulrahman Ma'azu, na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
'Yan kwanakin Allah da jihar Damagaram za ta karɓi shagulgula ranar 3 ga watan Agusta, ranar da aka keɓe a dukkan faɗin jamhuriyar Nijar domin sallar dashen itatuwa. A halin yanzu dukkan shirye-shiryen da ya kamata, irin matakan da ya kamata a ɗauka, ana ci gaba da ɗaukar su domin ganin an gudanar da wannan sallah cikin halin da suka dace. Misali mai ƙayatarwa, makeken hilin nan mai wajen eka 50 yanzu haka yana shan dogo kwaskwarima da gyaran huska, inda aikin na tafiya gadan-gadan kamar yadda aka tsara. Wannan kuwa na faranta ran al'ummar Damagaram har ma magabatanta, kamar yadda gwamnan jiha Kanal Masallaci Muhammad Sani ya bayyana mana.
Hilin inda ya kamata a yi shibka, a yi runhuna na sallah da komi da komi. Mun je mun tarda aiki yana ci gaba daidai. Wurin harkar ruwa, château an sanya shi. Yanzu famfuna ne kawai ake so a sanya. Inda kuma ya kamata a yi runhuna na sallah, mashin inji yana nan yana aiki saboda wuri ya yi kyau, wuri ya gyaru. Da inda kuma motoci za a yi garekinsu, duka dai wurin mun gan shi kuma ana nan aiki yana ci gaba. Wurin kewayen wuri kuma da za a liƙewa, shi ma aiki yana nan yana ci gaba daidai. An sa ƙarhuna, An ja waya, saura a sa gari yaji kawai, in ya so shikenan sai a liƙe. Muna tsaman nan zuwa sati guda lalle aiki zai ƙare insha Allah.
Bayan abin da ya shafi wannan makeken hili da za a tafiyar da wannan sabga, haka cikin birnin Damagaram ma ba a bar jama'a a baya ba, don haka ake tafiyar da aiki tukuru na ganin matakan da za a ɗauka domin ya zamanto a cikin gari ma lalle kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Mu saurari dai gwamnan jihar Damagaram, Kanal Masallaci Muhammad Sani.
A nan cikin garin Damagaram, daidai wurin OPVN, inda muka gani ruwa suna kwantawa, lalle hanya ba ta biyuwa, dole ma masu bin wannan hanya sai sun goce mata sun koma bisa hanya waccan ta biyu. Shine muka ce mu tsaya mu gani, kuma mun tsaya tare da duka mutanen aiki, abokan aiki, mun diba mun gani wannan lalle ba ƙaramin aiki ne ba. Dole kenan sai mun kira minister wanda shine aikin shi ya gani abin da zai yi aikin gaugawa a samu wannan ruwa a janye su kamun baki su zo. In kuma ba a samu aka yi ba, dole dai a nan cikin birnin Damagaram mu sai mun samu abin da za mu yi kamun lokaci ya zo.
Wannan na nuna cewar tubarkalla dai Damagaram na kimtsawa sosai da sosai, na shirye-shirye cikin tsanaki da fahimtar juna domin ganin wato wannan sallah an cimma babban gurin da ake da shi, kuma an tafiyar da ita cikin tsanaki da samun galaba. Tubarkalla, fatan dukkan ɗaukacin al'ummar jiha.
A jihar Maradi, daga nashi waje, gwamnan jihar Maradi, kontrola na 'yan sanda Isu Mamman, ya kasance a gundumar Gidan Rumji domin jagorantar kaddamar da wato taron nan na wayar da kan al'umma kan muhimmancin zaman lahiya da haɗin kan 'yan ƙasa, shirin da ministan cikin gida ya kaddamar da shi da zumuwar jan hankalin dukkanin al'umma na wato su nuna goyon bayan su kan manufofi na alkhairi na gwamnatin shugaban kasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani, da gudanar da aikin yafiya da manta baya da kuma wato bayar da gudunmuwa don samar da zaman lahiya mai dorewa. Abokan aikin mu na jihar Maradi, Abdu Yahaya Jimi da kuma Alhaji Nasiru na Kakale, na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Makasudin wannan taron gangami a Gidan Rumji shine wayar da kan al'umma bisa mahimmancin tsaron ƙasa ta hanyar zaman lahiya da kuma kwanciyar hankali ga 'yan ƙasa, musamman a cikin gundumomin Gidan Rumji da kuma Madarunfa. A cikin jawabansu na barka da zuwa, shugaban barakin Gidan Rumji wato Ade da mai martaba sarkin Gidan Rumji da kuma shugaban gundumar Gidan Rumji, Kwamandan Tahiru Ali, kowane ya yaba da zaɓen da aka yi wa Gidan Rumji domin wayar da kan al'umma bisa mahimmancin zaman lahiya da kuma kwanciyar hankali a cikin ƙasa, kamar yadda yake a tsarin gwamnatin CNSP a sahun gaba shugaban ƙasa Janar na sojoji Abdulrahman Tchiani. A nashi ɓangare, sarkin malamai Liman Almu'antoma da ke cikin muhimmiyar tawagar ta gwamnan jiha ya ja hankalin al'umma inda yake cewa.
Shi ya samu kira ga dukkan musulmin ƙasar nan na Gidan Rumji da birni da ƙauye da sauran jihohin da aka zana da Nijar gabaki ɗaya ma, mu ji tsoron Allah, sojojinmu, mu haɗa kanmu, mu kiyaye, mu kama mu sojojin da muke tare da su. Duk mun ga munafiki ya hito, mu nuna shi ta ƙasa, ta ɓoye, ta kira. Akwai shugabanni, a kira su a gaya masu kada fitina ta tashi a cikin ƙasarmu, mu kashe ɗan uwanmu muna ji muna gani saboda jika 200 ko 300. Kashe ɗan uwanka, to ka je wajen Allah ka ce ma Allah ne ka sa bindiga ko ka sa makami ka bige ɗan uwanka, ka hallaka shi, ka hana zaman lahiya garin ku. To ina fitina ta yi wannan? Wallahi na tabbata fitina ba ta da kyau.
Bayan ya yi tunaniya a kan abubuwan da suka wakana a can baya a gundumar Gidan Rumji a game da sha'anin tsaro, gwamnan jihar Maradi, Kwantrola Janar na 'yan sanda Mamman Isuhu, ya bayyana mahimmancin irin ɗimbin gudunmuwar da al'umma suka ba da wajen samun nasarori a fannin tsaron ƙasa, sannan ya ƙara kira ga al'umma da su ci gaba da tallafa ma jami'an tsaro da ba su labari. A hukumance, in ji gwamnan jihar Maradi, gwamnati ta tanadi isasshen kayan aiki na jami'an tsaro ta yadda ɗan Nijar zai kwana lahiya kuma ya tashi lahiya. Ga dai abin da yake cewa.
Wannan yankin na mai garin da Madarunfa, to tabbata in ba haɗin kan jama'a ba su cin nasara. Kenan wannan nasarar ba ta jami'an tsaro ce ba kawai, nasara wannan taku ce, don kun ba da haɗin kai, kun ba da goyon baya, kun ba da rahoto muhimmi. Kenan ya kamata dukanmu kowane ya kawo tashi gudunmuwa, ya kawo nashi husaha da nashi haɗin kai saboda a zaman lafiya da kwanciyar hankali cikin yankin namu. Fitina batta da kyau da Imam gai, to ya kamata mu guje ta, mu guje ta.
Saboda akwai wanda duk tsarinsu, duk lissafinsu, masu jan kunnuwa da 'yan Nijar kai na Turai, duk nasu nazari shine a ƙirƙiro hanyoyi na tada ma 'yan ƙasanmu da hankali don a hana ma shugaban ƙasa mai girma Janar Darami Abdulrahman Tchiani cimma gurin da ya sa gaban shi na tabbatar da cikakken inci a ƙasar nan, na cin amfanin arzikin ƙasar nan ga 'yan ƙasar nan insha Allah. Kenan ya kamata mu duka mu dukusa saboda mu kawo namu goyon baya da haɗin kai don a tabbatar zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Idan mun je a jihar Tawa, inda daga nashi waje gwamnan jihar Tawa Kanal Manjo Suleiman Ahmadu Musa ya kasance a garin Tabalak na gundumar Abalak da ke cikin jihar Tawa. Wani kuma domin ƙarfafa ma jami'an tsaro akan yadda suka tsare wasu mutane da ke gudanar da aikin sarandin man fetur biyo bayan haramta shi da gwamnati ta yi. Wannan na daga cikin shirin nan na tsaron ƙasa da jami'an tsaro ke yi. Abokan aikin mu na jihar Tawa Abdulrahman Isaka da Muhammad Agumu na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A wurin wannan bikin na kama